Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Saƙon Zuciya, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Da fatan mun yi Juma'a lafiya kuma mun shigo wannan wata mai albarka, wato Zulƙida. Allah Ubangiji ya sada mu da alkhairan da yake cikinsa. Amin. A baya mun tsaya ne a inda dariya ta yi da ta gane tsokanar ta yake. Ya kama hannunta yana jujjuya shi yana kallon lallen da ya yi mata kyau sosai. Ya yi kyau, ina son sa sosai, wadda ta yi shi ta cancanci kyauta, amma fa ba na so kowa yana kallar min, ni kaɗai nake so na yi ta kallon abuna. Lallai, ai dole ya fito idan an yi shi. Sai ki saka socks both hannu da ƙafar, shi kenan babu mai gani. Kuma kin ga socks tana ba da protection sosai. Na taɓa jin wani audio ko ba a son mace tana yawo ƙafarta haka, musamman akan abin da tiles. Saboda da sauri ta rufe masa baki da hannunta, cizon hannun ya ta cire da sauri. Ya za ki hana ni magana? Ba komai. Ina son shyness ɗin nan amma kuma kamar yana neman ya yi yawa. Ya Rafiq, wai lokaci. Mima ta faɗa daga bakin ƙofa. Agogon hannunsa ya kalla ya miƙe da sauri, tashi ki faɗa ma Umma za mu wuce. Kin mantar da ni komai har muna neman makara. Fita ta yi ta kira Umman, ta dawo ya mata sallama ya fita, ta saka kuka tana rungume Umma. Ji shiririta. Umman ta ce tana dariya, to ya isa haka, ki wuce ku tafi. Allah ya tsare ya kai ku lafiya. Sakin Umman ta yi da ƙyar ta shiga cikin gidajen ta yi musu sallama, sannan su Amira suka raka ta har wajen motar. Mima ta buɗe mata suka shiga, sannan ta ɗaga wa su Amira hannu suka bar wajen zuwa airport. Sai da suka ga tashinsu sannan suka dawo. Ivy na ta nuna kansa tana basarwa kamar ma bata san me yake nufi ba. Bayan tun farko ta gane take-takensa, bata dai gama yankewa da zuciyarta ba ne domin tana da wasu qualities da take so a tattare da mijin da za ta aura. Shi ya sa take bin komai a hankali domin ba ta so ta yi rushing ta zo tana da na sani. Washegari su ma suka wuce Najeriya da zummar su ma su Umma su zo idan Ammi ta dawo. Su ko malaman can tun da suka sauka a ƙasa mai tsarki, bayan sun huta a wani haɗaɗɗen hotel suka fito suna zagayawa sosai. Aisha ke cikin farin ciki domin duk yadda take zato da tsammanin ƙasar sai ta ga ta wuce haka. Wurare masu yawa suka jejje ya kai ta sannan suka dawo da dare. Lokacin ya soma yi ma, dare ya soma yi ma lokacin. Wanka suka yi a tare duk da kunyar da Aishan ke ji, amma haka ta daure tana sussunna kai kamar ba ta so. Amma ƙasan zuciyarta ba haka ba ne, suka shirya cikin kaya marasa nauyi. Ya ƙure musu ƙarfin AC suka kwanta. Jawo ta ya yi ta yi fulo da damtsen hannunsa ya warware mata jelar gashin kanta ya tura hannunsa ciki, lumshe idonta ta yi. Ta sake riƙe damtsen nata sosai ya soma magana a hankali alamun ya gaji. Ba ni labari. Labarin me? Ta ce tana ɗaga idonta ta kalle shi ta saman kanta. Komai, everything about you nake son sani, kamar hali, ƙuruciya musamman don har hango ki nake a yarintarki ‘yar duma-duma da ke da kumatu ko? Dariya ta saka, ai kuwa haka nake da. Chubby girl ce kafin na girma. Hmm, dama kin girma? Sosai, ta ce bata kawo komai ba. Ok, bari na ga. Ya ce yana ƙoƙarin tashi. Ta danne hannun nasa tana ɗago abin da yake nufi, don Allah yi haƙuri. Gani kawai zan yi ai. Shi kenan ba wani abu. A'a, ni dai gaskiya. Sosai ya birkice mata kamar ba Rafiq ɗin ba. Kamar wani aka sauya mata na daban. Ya narke mata yana jin shi on top. Gyaran da ta sha ba na wasa ba ne, wanda shi da kansa ya gane hakan, ya ta sauke tagwayen ajiyar zuciya. Kafin godiya da yabo su biyo baya. A tare suka hau shiryawa, yana yi yana tsokanar ta har suka kusa gama shirin bai bar tsokanar ta ba. Ya ce wayyo Umma, sai kiran Baba da Umma a lokaci ɗaya. Dariya kawai take domin idan ta ce za ta rama da abin da ya yi shi ma shi ne zai sha kunya ba ita ba. Fita suka yi duba abubuwan da za su buƙata, sai la'asar liƙis suka dawo hotel ɗin da suka sauka a gajiye sosai. Washegari suka fara umara wadda ta ɗauke su sati ɗaya suka gama, kwana 2 suka ƙara a ƙasar suka bar ta zuwa Dubai.
Nan ma sun sha yawo sosai, sun ba wa soyayyarsu muhimmancinta. A Burj Al Arab suka sauka, daga nan suka soma yawo ba dare ba rana. Daga Burj Al Khalifa su ne haɗaɗɗen Dubai Mall, inda suka sake duba wasu kayayyakin suka bar su su tura musu gida. Washegari suka nufi Dubai Aquarium and Underwater Zoo. Wajen ya haɗu ba ɗan kaɗan ba. Sun sha kallo sosai, Aisha za ta iya cewa su ne best days of her life. Babu kalar soyayyar da Rafiq bai nuna mata ba, tattali da gata mara misaltuwa. Suna manne ko'ina da juna, yana koya mata soyayyar shi abin sha'awa, kana ganin su ka ga couples da suka dace da junansu. Akwai girmamawa, mutuntawa sosai tsakaninsu. Aisha na ba shi girman shi yadda ya kamata, duk da yana nuna mata shi ba ya so. Ta ɗauke shi abokinta kawai, amma ina. Hakan ya sake ƙara ƙauna a tsakaninsu wadda ta sake ninkuwa ninkin ba ninkin. Ana kwana 3 za su bar ƙasar suka ziyarci haɗaɗɗen garden ɗin nan da ya yi suna a duniya, Dubai Miracles Garden. Tsari da haɗuwar wajen daban ne da sauran wuraren da suka ziyarta. Iskar da take kaɗawa a wajen daban ce a cewar Aisha. Ya dinga mata dariya kawai don babu abin da yake so irin ya ga ya saka murmushi a kyakkyawar fuskarta. Tana son flowers sosai, ga su nan kala-kala, wasu ma bata taɓa sanin suna existing ba. Bayan sun gama suka samu restaurant a cikin wajen suka yi lunching, daga nan suka fara shirin komawa. Ko da suka dawo masauƙinsu babu abin da suka yi a kwana biyun da ya rage musu sai hutawa da bacci. Abinci ma sama-sama suke cin sa. Baccin da Aisha take sai ya zama kamar ba normal ba, don duk son fitarta da Rafiq ya yi mata maganar fita ta ce ta gaji bacci za ta yi, ya yi ta mamaki. Haka ya fita ya bar ta, still ya sake dawowa ya tarar da ita tana ta fama. Washegari suka bar Dubai da tarin memories masu daɗi da tsayawa a rai. Kasancewar Maldives ƙasa ce ta Musulunci da shari'ar Musulunci ya saka Rafiq ɗin zaɓar ta cikin list na ƙasashen da yake so su je. Musamman da ya zama kamar waje ne da ya dace da ma'aurata masu son ƙara danƙon soyayyarsu. Mafiya yawancin mutane sun san Maldives ƙasa ce da take da daɗi ga couples idan za su yi honeymoon. Duk da kasancewarta tana zagaye ne da ruwa sosai, hakan na ƙara wa ziyarar daɗi, sannan akwai abubuwa da yawa da za su saka mutum cikin shauƙi. A Six Senses Lamu Resort suka fara yada zango, ya haɗu sosai, akwai wajen diving, spa, restaurant, wajen smokers, snacks bar, pools, breakfast buffet, infinity pool, outdoor pool, free wifi, beach da abubuwa masu yawan gaske. VIP Ocean View ya yi musu booking wanda yake ɗauke da abubuwa da yawa, kana hango ocean ɗin kana daga cikin ɗakin. Daga gefe akwai wata ƙatuwar flat screen TV, sai bathroom da ke gefe ɗauke da sabbin bathrobes masu yawa. Daga gefe kuma private beach ne a wajen nasu su kaɗai. Private balcony, safe, sitting area, sai gefe kamar wajen ajiye laptop haka. Sai wasu extra bed dogaye, can ɗayan gefen mini bar ne a wajen. Shigowarsu kenan, dama ba su zo da komai ba, daga su sai 'yar handbag ɗin hannun Aisha, sai wayoyinsu da tarkacen danginsu. Zama ya yi kan wata doguwar couch ya miƙe ƙafarsa yana admiring view ɗin ɗakin. Wani ni'imtaccen ƙamshi ne ke tashi wanda suka kasa gane ta inda yake fita. Zuwa ta yi ta zauna a gefensa ta ɗaura kanta saman kafaɗarsa, ya yi mata peck a hannunta ya ce, "Ya aka yi, beautiful? Wajen nan ya yi kyau har ban san irin yadda zan kwatanta ba. Ban taɓa mafarkin zuwa irin wajajen nan ba. Ko a fim ban taɓa sanin suna existing ba. Thank you for making it possible. I dream came true kenan. I love you." "You deserve it, kin ji? Kar ki wani gode min, ki saki jikinki kawai mu sha soyayyarmu. Kafin mu koma gida a fara zaman haƙuri da su Umma ke. A fara zaman haƙurin da su Umma ki ta jaddada mana, kin san fa aure zaman haƙuri ne sosai, sai mun yi haƙuri da flaws ɗin juna. Mun karanci juna, kowa ya yi ƙoƙarin gudar abin da ɗan uwansa ba ya so. Ya yi ƙoƙarin yi masa duk abin da yake so, shi ne za mu zauna lafiya, mu daɗe mu yi ƙarko kamar dabino." "Haka ne," ta ce tana sake lafewa a jikinsa. Allah ya hana fitina samun wajen zama a tsakaninmu. I trust my Aisha.
Ke ma kin yi trusting Rafiq ɗinki ko? Sosai. Masha Allah. Together we will meet tomorrow insha Allah. I promise to be a very good husband, a friend, sibling, a mother and also a father. Insha Allah zan yi ƙoƙari na ga ban tauye miki haƙƙi ba. Ni ma insha Allah. Thank you for everything. Allah ya yi miki albarka. Amin, ta ce tana ƙulle idonta. Complimentary instant coffee ɗin da suka sha a reception na yawo a bakinta kamar a lokacin take shan sa. Daɗin da ya mata ba ɗan kaɗan ba ne, kamar ta yi ta sha haka ta ji. Coffee ɗin ɗazu ya yi daɗi. Ta kasa haƙuri ta yi maganar tana kallon sa. Ni kuma kin ga ba wani sosai ba. Wanda IB yake mana a office taste better. Ni dai ya mun, don Allah ina so zan sake sha. An gama matata, idan kina so ma kullum za su dinga kawo miki har bakin can. Ya nuna ƙofar da take daga hannun dama wadda bata taɓa ma lura da ita ba. Thank you, ta ce tana rungume shi. Haka aka yi kuwa, kullum sai an kawo mata coffee ɗin nan daga reception, tana matuƙar jin daɗinsa. Abin har mamaki yake ba wa Rafiq. Ranar farko wani ɗan ƙaramin beach party suka yi a nan cikin ɗakin nasu, ma'aikatan wajen ne suka shigo suka haɗa musu komai. Suka sha party sannan suka kwanta, kowa na ƙoƙarin wuce ɗan uwansa a kan faranta ran junansu. Washegari suka fita fishing, abin gwanin ban sha'awa, su kansu ma'aikata na wajen da team ɗin da aka haɗa su team ɗin wani Adil sun san sun dace. Komai irin na first class VIPs ake musu, musamman sanin waye Rafiq ɗin da gidan da ya fito. Bayan coffee ɗin akwai wani breakfast ɗinsu da Aishan ke bala'in so. Ta yi ta ci, wata rana ma ta cinye tas ta bar shi da buɗe baki. Wani ci take na musamman wanda yake sa Rafiq zama a gabanta ya yi ta mata dariya. Ita kuma ko a jikinta, tana ci hannu baka hannu ƙwarya. Sun sha soyayya ba kaɗan ba wanda na san masu sauraro za ku iya hasaso kalarta. Wajen waje ne da duk wanda ya je to tabbas sai ya ji kamar kar ya dawo. Ranar da suka shirya fita wajen resort ɗin nasu ne ta soma ciwon kai, da yake akwai first aid kit a ɗakin kai, sai kawai ya ba ta paracetamol ta sha. Daga nan sai jini ya ɓalle mata mai ƙarfin gaske da ya so ba wa Rafiq tsoro. Ya kira reception, take suka aiko da ƙwararren likita zuwa ɗakin nasu, ya duba ta, ya tabbatar da bleeding ɗin da take cikin jikinta ne yake son ficewa. Ya riga ya lalace, don haka dole sai ya fice. Sosai Rafiq ya shiga damuwa, ya kasa haƙuri, ya kira Ammi ya sanar mata. Ta kwantar masa da hankali, Baba ma ya karɓa ya sake kwantar masa da hankali. Sannan ne ya samu nutsuwa. Ta sha wahala sosai ba kaɗan ba, sai da cikin ya fice sannan ta samu relief. Bacci ya ɗauke ta bayan komai ya lafa. Shigowa ya yi yana kallon ta da tausayawa. Ya kamata a ce ya gane condition ɗinta tun ba ranar ba. Amma ko kaɗan bai fuskanci komai a tattare da ita ba. Ko wani sauyi idan ba na cin abinci da bacci ba. Yana riƙe da hannunta har dakta ya zo ya sake duba ta, ya ajiye magunguna, sannan ya ba shi shawarwarin da ya kamata ya bi wajen kula da ita har a samu ta yi regaining energy ɗinta. Maimakon su tafi a satin, dole suka haƙura zuwa idan ta ƙara samun sauƙi. Tun daga lokacin ya sake duƙufa wajen kulawa da ita. Kula ta musamman, ita kuma tana sake narke masa da shagwaɓa. Sai da ta dawo normal sannan suka tattara suka baro Maldives da kewar mutanen resort ɗin nasu da suka saba sosai, musamman Adil da ya zama tamkar wani ɗan uwansu na jini. Cikin hukuncin Allah Ammi ta samu lafiya sosai kamar ba ita ba. Babu inda ba ta takawa abinta. A lokacin suka tattaro suka yo gida bayan sun biya ta Saudiyya sun yi umara ta sati guda. Ta yi addu'a sosai ta kuma gode wa Allah a kan yadda ya ba ta lafiya a lokacin da ta cire rai. A ranar da za su dawo mutane masu yawa ne suka iso tararsu, ciki har da Muhammad da Maryam da suka iso ƙasar tun ana saura kwana 2 dawowar su Ammin. Farin cikin familin ba zai misaltu ba, sai da suka gama gaisawa da mutane sannan suka wuce gida a gajiye. A nan ne suka kuma suka tarar da sabon shiri da matan manyan ƙasar suka shirya wa dawowar Ammi. Sun yi introducing kansu wajenta, sannan ita ma ta gan su, sai abin ya zama kamar wani taro na manya masu aji da masu riƙe da manyan muƙaman ƙasar.
Kowa na ƙoƙarin nuna wa Mr. President farin cikinsa na dawowar matarsa. A lokacin zance ya gama fitowa, shi ya sa ma babu wani mamaki da suka yi, sai dare sosai sannan suka samu hutawa. Kwana 2 suka yi suna hutawa kafin Mr. President ya samu fita ofis. A ranar ya yi bayani ya kuma saka ranar da zai ƙaddamar da Amman a matsayin First Lady da za ta ci gaba da kula da ofis ɗin. Saƙon isowar ma'aji ya iso wa baban yana ofis, tare suke da Alhaji wanda ya biyo ta hanyarsa wajen ba wa Mr. President ɗin haƙuri. Tun da ya samu labarin abin da ya faru ya rufe shi ruf ya hana shi ganinsa kuma. Dole ya je ya samu Alhaji domin hankalinsa ba zai taɓa kwanciya ba har sai ya ba su haƙuri. Ko da ba su dawo kamar da ba, su yafe masa abin da ya yi. Babu yadda Mr. President ya iya domin Alhaji ya fi ƙarfin komai a wajensa. Yayansa ne amma ya fi ƙarfin ya kira shi da sunan yaya, sai dai uba, wanda yake kula da kai da dukkan al'amuranka, yake kuma kula da iyalanka tamkar nasa. Dalilin Alhaji ya saka shi yafe wa ma'ajin, ya kuma ce ya nemi Aisha ya ba ta haƙuri domin ita ya yi wa laifi ba shi ba. Haka kuwa aka yi, takanas ya taka har gidansu da ke Lagos ya samu ganinta. Rafiq ɗin bai hana ta ba, ya tashi ma ya ba su waje domin su ji daɗin magana. Ko babu komai ma'ajin ya masa hanyar samun Aishan, ko don haka zai ɗaga masa ƙafa. Haƙuri ya ba ta, ta ce babu komai don ita ya wuce ma a wajenta. Gatan da take ciki yanzu ya mantar da ita komai sai alkhairin da mutane suka yi mata. Ciki har da ma'ajin da ya yi ƙoƙarin inganta rayuwarta. Ko babu komai shi ɗin uba ne a gare ta, kuma har gobe tana masa kallon uba. Ko wani mutum mai mahimmanci. Sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.